Yanzu misali, kulli yaumin muna faɗa, idan mace ta zo, zaki zo ki zauna, zaman da zaki tukuna a kujera, wata zaki ga ta wangala kafa, ta zauna ta yi wa don kyamara ne, babu yadda zan yi describe muku zaman, ba zan iya describe ba. Da na nuna muku ku ga yadda zaman, maybe in aka cire kyamara zan gwada muku ga yadda ake zaman. Ki ga mata ta zauna ta saki jikinta. Akwai zaman da zaki shape ɗinki kawai zai riƙa fitowa. Zama ne zaki zama da kika sani, amma shape ɗin jikinki zai yi daga fitowa. Tumbinki ba zai haɗu da ƙirjinki ba, baya haɗuwa, baya haɗuwa. Akwai yadda ake wannan model ɗin da ke gani a ce za a zauna, ke ne ya kamata ki zauna, za kin ci kwalliya, zaki zaman ma da zaki zaman style, zaki kin kama zani, kin tattara a gaban ki, kin wurga, kin buɗe cinya, kin zo kin zauna, kina wani iri ga kina. Mun gane wannan? So ki kula da zaman ki, ki kula da tafiyan ki. Duk lokacin da mijinki ya zo, ki kula da irin wayannan abubuwan. Mun gane wannan? Sannan abu na huɗu da ya zo shine nuna godiya idan mijinki ya yi miki kyauta, da karɓa kuma na mutunci. Wata in aka kawo mata kyauta a gida, cewa za ta yi, "Da Allah ajiye shi, to ina zuwa, baka ganna aiki ba ne, ajiye shi a wurin." Ki bar abin da kike, wacce ga cefane, ki zo ki karɓa cefanen. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Mun gane wannan? Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri. Ko da cefanen bai cika ba, kafin ki yi complain, ki gode wa mijinki ya kawo cefanen tukunna, ki sanya albarka a ciki. Wannan ya nuna kin yi appreciating, ko da babu wani abu a ciki. Ba kawai ya je ya yi ƙodago, ya sha wahala, ya ɗauko ya kawo ba, kin buɗe leda kina, "To ya na ga ba kaza, ya kuma na ga ba kaza, ya na ga ba kaza?" A cikin littafin Professor Mansur Sakkwato, wani abokin hiran ya ba da labarin wata mata akan magi. Magi mijinta ya gudu ya bar gida. Ya yi cefane karkar da aka sani, cefane karkar wanda ke in kika ko da ba magin ki dafa abinci ba, ta dafa abinci ba, da daddare ya dawo ta ce masa wai bai siyo magi ba. Wannan magin ya sa ya bar gida. Aka yi ta neman sa, ya kashe waya. Nema, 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 ya kashe waya. Wata rana kawai sai ya zo ya ɗauki waya. Abokanan suka ce, "Ana ta neman ka ba ganka ba." Sai ya ce, "A na fita neman magi ne." Ya fita neman magi. Wata rana sai katan ɗin magi ya zo ƙofar gidansa, ya ba ma yara, ya ce, "Ku kai cikin gidan nan, ku ce a gaya mata ga katan ɗaya, in bai yi ba bari ya je nemo ya ƙaro." Ya sake ɓatawa. Kuka take da hawaye take neman shi, wata watanni bata gan shi ba. Ba rashin godiyan Ubangiji ba? Rashin godiyan Ubangiji. Ke ki sani cewa idan miji ya je ya samo, misali ya baki masara babu cefane, a masara muka samu, Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya kada fitini, Allah ya buɗa maka, Allah ya buɗa maka. Ko ba komi daɗin godiyan zai ji. Ubangijin da ya bashi yana kallo, shi karan kanshi wata zai tursasa zuciyarsa ya baki ko bai niyan bayarwa ba. Wata tana nan tana neman masaran a bata, bata samu ba. Wata duk abin da aka kawo mata wallahi sai ta yi complain, tana gani kamar ita ta isa ne. Mun gane wannan? Ta isa ne. Ni'ima ce daga Ubangiji. Allah subhanahu wataala ya baki miji, ya ajiye ki. Wannan mijin zai ciyar da ke, shayar da ke, miki sutura. Ke appreciating din wannan, ki appreciating abin da ya miki. Appreciation din is very important. Ki gode wa mijinki ya kawo, ki gode. Allah ya sanya albarka, Allah ya kada fitina, Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Faɗa kalamai wanda zai sanya albarka a cikin maganganunsa is important. Mun gane wannan? Mun gane.